محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Yau ma kamar yadda muka saba za mu ci gaba da karanta wannan tarihi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum kamar yadda muke faɗa, muna karanta wannan tarihi na sahabbai ne don mu ji irin rayuwa da suka yi da manzon Allah, mu yi koyi da su. Duk riƙonka da sunnan manzon Allah baka kai sahabban manzon Allah ba. Duk soyayyarka da manzon Allah ba kai sahabban manzon Allah ba. To ta haka ne za mu gane shin menene ma asalin soyayyar manzon Allah, sannan me ya riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau sahaban da za mu karanta tarihinsa shine sahabin da ake kira Abdullahi al-Muzani, wanda ake mashi laƙabi da Zulbijadaini. Allah ya ƙara masa yadda. Wannan sahabi na manzon Allah, kamar da malaman tarihi suka faɗa, ya rayu ne ala yaminin rakib min al-madinati al-munawwarati ila makkati al-mukarramati jabalun akhbaru sufuhi. Wato akwai wani wato dutse da yake tsakanin Makka da Madina, wanda wannan dutse akwai wasu ƙauyuka a jikin dutsen. To shi wannan matashi an haife shi a wannan waje kuma ya rayu a wannan wajen. Dutsen Naziru Zura Warifu Zilali Yud'a Jabala Warqana. Dutse ne mai tsawo wanda kuma yake da wato ni'ima a tare da shi. Kamar da ka sani akwai garuruwan da za ka gani suna kusa da duwatsu, misali ko nan Abuja in ka je dutsen Zuba za ka ga akwai ƙauyuka a kusa da shi. To ire-iren wannan idan ka je irin su Kalaba za ka ga gari ma akan dutse. To irin wannan a nan shi wannan bawan Allah aka haife shi, a nan ya taso. Ana kiran wannan dutse Jabal Warqana. Wa kana yaskunu hadha jabala batana min budun qabilati Muzainata. Daga cikin kabilu da suke zama a wannan dutse akwai ta kabila da ake kira kabilan Muzainata. Fi sha'abin min sha'abi zalika aljabal alqarib min Yasriba, a cikin unguwanni daga cikin unguwannin da yake jikin wannan dutse wanda ke kusa da Madina. To a wannan waje ne wulida Abdul Uzza bin Abi Nahamil Muzani li abawaini faqiraini. A nan ne aka haifi shi wannan da za mu tarihin sa, wanda asalin sunansa shine Abdul Uzza. Kowa ya san Uzza sunan gunki ne wanda suna wa kansu laƙabi da bayin Uzza ko bawan Manata. In sun ga dama suna iya sawa ɗa suna bawan Uzza ko bawan Manata ko bawan Hubal da sauransu. To shi Abdul Uzza ake kiran shi, iyayensa kuma talakawa ne. Wa qad kana miladuhu qabila matla'in nuri fi Makkatil mukarramati bi zamanin yasirin. Haihuwarsa ta zama kusa da wato haihuwar ainihin wato aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaɗan gaba da za a aiko manzon Allah. A lokacin aka haifi shi Abdul Uzza. Gaira anna yadal manuni ma labisat an ihtaramat walid difl muzani wa huwa lam yadruj ba'du. Sai dai kuma shi wannan yaro Abdul Uzza da aka haife shi ba a daɗe da haihuwarsa ba mahaifinsa ya rasu. A lokacin ko tafiya bai fara yi ba. Fata halafa alaihi al-yutum wal faqru. Da haka sai abu biyu ya same shi. Dama ya taso iyayensa talakawa ne, sannan kuma ga baban shi ya rasu. Kaga abu biyu ya haɗu, ga talauci ga maraici. Kaga mutum sai abin da ya gani. Lakinnahu kana al-tifl al-yatim al-faqir amun ala hazzin kabirin min wafarat al-gina wa basat al-aishi.
Sai dai akwai amminsa. Idan aka ce ammi ana nufin ƙanin uba ko wan uba, to shi kuma yana da wadata, yana cikin rayuwa mai kyau. Walam yakul li ammihi haza waladun yuzayyinu hayatuhu, kuma gashi shi wannan ammin nasa, ko in ce kawun nasa, ba shi da ɗa wanda zai kalle shi ji daɗi a rayuwarsa. Aw aqiban ya rusu amwaluhu, ko kuma ba shi da wanda in ya mutu zai gaji dukiyarsa. Naka fa'uli abi ibn akhihi sagir wa anzalahu min nafsihi wa malihi manzilatal waladi min abihi. Naka shi wannan kawu nasa sai ɗauki wannan yaro Abdul Uzza, ya ɗauke shi a matsayin ɗa, wato ya ci gaba da hidima a cikin al'amarinsa. Shabba gulamul muzani fi ahbani jabalin warqana almuniqati almuriqati fakara alaihi jabalun nadiru riqatin min riqatihi. Naka wannan yaro sai ya taso a wannan gida na wannan mutum attajiri, ya taso cikin wadata a cikin yalwa. Kaga tun da iyayen shi talakawa ne kuma ga maraici, to yanzu ba wannan talaucin, sai dai maraicin rashin uba, amma ga replacing uban nasa ma ya samu. Da haka yana rayuwa mai kyau. Wa asbaga alaihi safa'an min safa'ihi fatanasha'a murhaful hissi safiyan nafsi naqiyar fidrati. Da haka idan mutum ya taso a cikin yalwa, a cikin wadata, a cikin nutsuwa, to za ka same shi da tunani mai kyau, saboda ba damuwa a tare da shi, ba firgici a tare da shi. Ai da yawa wata rashin basirar da za ka gani a wajen mutum da talauci, mutum ne ya tashi da ƙyar zai ci abin da zai ci, da ƙyar zai samu abin da zai sha, yana rayuwa da ƙyar, to basira sai ga babu ita. Amma da zai samu wadata sai ga ashe ba ƙaramin mai basira ba ne. Na taɓa ku labarin wani bawan Allah da yake wankin hula inda ake sayar da motoci. Aka ce kullum aka tashi yin sallah, da yake almajiri ne, shi ke musu sallah azahar, la'asar, magariba, isha, ya tafi gida. Amma sai zama kullum in an tashi yin sallan nan, in yau bai yi ainihin kabali ba, to insha Allah gobe sai yayi, in bai a wannan ba a wancan sai ya rafkanuwa. Sai suka ga cewa wannan mutumin gaskiya bai iya sallah ba, bari a yi mitin kawai a cire shi. Da suka yi mitin sai shugaban wajen ya ce a'a, ba cire shi za a yi ba, an kun sai da mota nawa kuke ba shi? Aka ce babu. To ya kamata daga yau mu kafa doka, duk mota ɗayan aka saya a ɗauki ₦500 a bashi ta wancan lokaci. Misali kamar yanzu a ce an sai da mota ɗaya a ɗauki ₦20,000 a bashi. Tunda aka fara haka aka ce ba ƙara yin ƙabali ko ba a ba. Kaga shi dama matsala ce ta kawo kabar da ba a. An ce sai a lokacin aka gane shi ya iya karatun tajawidi. In aka zo sallar magariba an yi makare murya da isha, sai ka ji makharijul huruf suna fita. To da talauci duk ya makale su. Aka talauci bala'i ne, Allah ya kiyaye. To da yawa idan mutum akwai wadata, shi sa ga ko ƙasashen Larabawa kaje sai ga yanayin ƴaƴansu da basirarsu da hazaƙarsu ba iri ɗaya ba ne da namu ba. Allah ka wadata mu, albarkar manzo Allah. Da haka sai yaron ya zama mai fahimta, mai basira, mai ganewa. Fakana zalika sababan akhara li an yazdada amuhu wala bihi. To wannan sai ya sa shi wannan amin nasu ya ƙara sansa, ya ƙara kulawa da shi. Wa ala ragami min anna al-fatal muzani qad balaga mabalagar rijali. Ana nan hawan yaro ya kai matsayin namijin da za a iya amfana da shi. Fa innahu lam yasma'a bid-din al-jadidi wa lam yasir ila ilmihi shay'un min akhbar sahibihi Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamu alaihi. Hawan lokacin bai taɓa jin labarin manzon Allah ba, bai taɓa jin wani abu daga cikin cewa ga wani sabon addini ya zo ba. Shi da wannan addinin na bautar gumaka su suke yi, su suka sani. Wa qad istadala zalika hatta sa'idat yasriba bi yawmi hal mubarak al agar allazi qadima fihi ar-rasul al-a'zam sallallahu alaihi wasallam alaiha muhajiran. Suna nan har lokacin da Yasriba ta yi sa'a da ranar ta ko wuninta mai albarka wanda Allah ya ƙaddara saukar manzon Allah a cikinta. Daga nan ne ta canza suna daga Yasriba ta koma Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Don haka a lokacin da annabi ya koma Madina, shi kuma garin nan nasu yana kusa da Madina ne, to a nan ne ya fara samun labarin manzon Allah. Faɗa fi kalfatal muzani ya tatabbau akhbarar rasul karim salawatullahi wa salamu alaihi wa yatasaqqadu ahwalahu. Da haka tun daga wannan lokacin shi wannan matashi Abdul Uzza Sai fara bibiyar labarin manzon Allah, yana ƙoƙarin ya ringa jin wani hali annabi yake ciki. Hatta innahu kasiran ma kana yamkusu sahabata naharihi ala janib tariqil mufdiyati ila al-madinati. Har dai ya zama shi wannan yaro yakan wuni akan hanyar da take sadar da mutane zuwa Madina. Me yasa yake zuwa wannan hanyar ya zauna? Li yas'ala zahibina ilaiha wal ghadina minha su'ala al-malhuf an ad-din al-jadid wa ansarihi. Ya ringa samun labarin manzon Allah, ina jin labarin wannan sabon addini. Wan nabiyul karimu akhbarihi, ya ringa samun labarin annabi da labaransa, ila an sharaha Allahu sadrahu dahira lil Islami, har zuwa lokacin da Allah ya tsarkake zuciyarsa, ya wanke zuciyar, ya haska hasken musulunci a kirjinsa. Wa fataha qalbahu laghabba li anwar al imani, Allah ya buɗe zuciyarsa ya sa mata hasken imani. Dan haka fa shahida Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi. Daga nan sai shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad kuma manzon Allah ne. Wannan musulunta da yayi, wa zalika qabla an taktahila aynahu bi mar'ar rasul salawatullahi alaihi wa salamuhu. Ya musulunta tun kafin idaniyarsa ta tozali da manzon Allah. Aw tana'ama uznahu bi sama'i hadisihi, tun kafin kunnensa ya ji zancen manzon Allah. Fakana awwala imri'in yuslimu min bani qaumihi min jabal warqana. Wannan yaro Abdul Uzza shine mutum na farko da ya fara musulunta a mutanen wannan ƙauye da yake jikin wannan dutse da ake kira Jabal Warqan, shine mutum na farko da ya musulunta. Amma katama lafatal muzni islamahu an qaumihi ammatan, amma sai ɓoye musuluncinsa ga jama'arsa saboda gudun abin da zai je ya zo. Wa an ammihi khasatan, sannan ya ɓoye musuluncinsa daga amminsa saboda amminsa bai musulunta ba, kuma ya san ba shi da ra'ayin musulunta. Waja'ala ya kharuju ila sha'abin na'iyati li ya'budu Allah azza wa jalla fi aknafiha, sai ya zama yana fita gefen gari daga nesa don ya je bauta wa Allah shi kadai, wato ba'idan an anzarin nasi, yana nisa daga inda mutane za su gan shi don kar su zo su ba da labarin cewa gashi na wata ibada wadda ba a santa bai samu matsala. Wa kana yataraqabu bilahafatin wa shauqil yawmin allazi yuslimu fihi ammuhu li yatamakkana min ilan Islami. Amma wannan ibada da yake ta yi a ɓoye, kullum shauƙinsa da fatansa yana ta bibiyar wannan ammin nasa, yana fata Allah ya kawo wani lokaci kuma damar bayyana musuluncinsa. Wali yamdiya bi suhbatihi ila rasul salawatullahi wa salamuhu alaihi, dan ya samu dama ya je ya samu abuta da manzon Allah sallallahu alaihi. Ba da an gada shauqu ila liqa'in nabiyil karim yamliku alaihi qalbahu wa yashghalu minhu lubbahu. Bayan tsananin shauƙinsa zuwa haɗuwa da manzon Allah ya mamaye zuciyarsa, hankalinsa gaba ɗaya yana kan haɗuwa da manzon Allah. Walamma wajada al-fatal mu'minu anna sabarahu qad tala wa anna ammahu ba'idun anil islam. Lokacin da wannan matashi ya ga haƙurinsa ya kusa ƙarewa, yana ɓoye musulunci, yana jiran kawunsa ya musulunta, amma ya ga jiran da yake yi haƙurin ya kusa ƙarewa, haƙurinsa ya yi yawa, ba shi da niyyar musulunta shi wannan amin nasa. Wa annal mashahida ma'a rasulullah sallallahu alaihi tafutuhu wahidan ba'da akhara. Sannan haɗuwa da manzon Allah da halartar gurin manzon Allah kullum yana ƙara tsere masa. Hazama amrahu gaira ghafilin an awaqi ma aqdama alaihi wa aqbala ala ammihi wa qala. Dan haka kawai sai yanke hukuncin cewa bari dai cire tsoro kawai ya zo ya bayyana musuluncinsa a gare shi. Dan haka sai zo gurin ammin sa wa qala, sai ce ya am, ya kai kawo, laqadin tazartu islamaka dawilan, haƙiƙa na daɗe ina sauraron ko zaka musulunta, hatta na fi da sabari, amma haƙuri na yanzu ya ƙare. Fa in kunta targhabu fi an tuslima wa yaktuba Allah laka sa'adata fa ni'ma ma tasna'u. Idan Allah ya sa kana da sha'awar zaka shiga musulunci, kana kwaɗayin haka, Allah ya sanya kana daga cikin masu arziki, to madalla da abin da zaka aikata. Wa in kanat al-ukhra fa azilli bi an ulina Islami bainan nasi.
Idan kuma ya zama ba za ka musulunta ba, to ina son ka yi min izini in bayyana musulunci na a cikin mutane, in ci gaba da harkata ta musulunci. Faɗa haka, ma kadat kalimatul fata tulamisu uzunai ammihi hattan sa shaɗa ghadaban wa qala. Yana jin wannan magana da kunnensa, wannan amin nasa nan da nan sai fushinsa ya bayyana, fushi mai tsanani. Wa qala, ya ce uqsimu billata wal Uzza, ya ce yayi rantsuwa da Lata da Uzza, la in aslamta, lalle in ka musulunta, bai san ma ya riga ya gama musuluncin ba. Sai ce la anza anna min yadika kulla shay'in kuntu wa'daituhu laka wala usallimannaka lil faqati. Zan cire maka dukkanin wani abu da na sanya a hannunka na dukiya da kake juyawa da jin daɗi da kake ji, zan miƙa ka ga talauci, ya zama kawai ka koma talaka baka da komai. Wala atrukannaka farisatan lil auzi wal ju'i, zan baka talauci da yunwa ma sun ishe ka. Falam yuharrik hadha at-tahdid fi ghulam al-mu'mini sakinan. Amma wannan yaro saboda imani ya riga ya shiga zuciyarsa, bai taba ganin manzon Allah ba, amma wannan tahaddi da ya masa ko a jikinsa ko gezo bai ji ba. Walam yaftut min azmihi shay'an, ba abin da ya canza daga himmarsa da ya ɗauko. Fasta'ana amuhu alaihi biqaumihi fahabbu yurhibunahu wa yurghibunahu. Na haka wannan yaro kawai ci gaba da harkarsa, ya ci gaba da shirye-shiryensa. Wa dafiqu yuhaddidunahu wa yutawa'idunahu, suka ci gaba da tsoratar da shi, suna mashi abubuwa na rashin mutunci, suka ci gaba da tsawatar da shi, suna mashi alkawari na azaba. Fa kana yaqulu lahum, ya kasance shi yana gaya musu idan sun mashi wata azaba ko sun mashi wani makirci ko sun gaya mashi bakan magana, sai ya ce musu ifa'alu ma shi'tum, ku aikata duk abin da ku ga dama, fa ana wallahi muttaba'un Muhammad, ni dai na riga na bi annabi Muhammad. Wato shi imani in ya shiga zuciya ba wani abu da za a tsorata ka da shi ya tasiri. Sannan shi imani in ya shiga zuciya, magana a ce za a hana ka wani tattalin arziki ko kuɗi ko wani abu dan ka daina wani abu, ba za ka daina ba. Shi yasa kullum yake faɗa, ba abin da ya fi tasiri a rayuwa irin tun yaron ka yana ƙarami ka dasa mashi ƙaunar manzon Allah, ka dasa mashi alƙur'ani da san alƙur'ani, ka dasa mashi soyayyar bayan Allah da suka rayu suna bin manzon Allah, sannan ka dasa mashi ganin girman kowa da kowa. To idan ya tashi a haka, to ko ya tashi ya girma, babu wani wa'azi ko dukiya da za a nuna mishi ya bar wannan layin da kake kai, saboda me? Ya riga ya tashi akan wannan. Na haka wannan bawan Allah ba abin da ya canza. Wa dafiqu yuhaddidunahu wa yutawa'idunahu, yana cewa ifa'alu ma shi'tum, ya ce fa ana wallahi muttaba'un Muhammadan, ni na riga na ba annabi Muhammadu, wa tarikun ibadatul ahjari, ko na riga na bar bautar duwatsu, wa munsarifun ila ibadatul wahidil qahari, na riga na juya zuwa bautar Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wal yakun minkum wa man ammiya ma yakun, naka duk abin da za ku yi ku yi, shine abin da kawai yake nufi a taƙaice. Fama kana min ammihi illa an jarradahu min kulli ma adahu. Naka amminsa sai ga abin da ya rage masa shine duk wani abu da yake bashi na dama, kawai ya cire wannan damar da ya bashi. Wataƙila akwai kanti da yake zuwa ya kore shi, wataƙila yana cin abinci a gidan shi ya sa a hana shi, wataƙila akwai albashi da yake bashi kullum ko duk sati, duka komai da kuma ya yanke. Wa qada anhu rifdahu wa haramahu min jadawahu, ya yanke duk wani tallafi nasa, sannan ya haramta mashi duk wata kyauta bai bashi ba. Walam yatruk lahu ghaira bijadin yastur bihi jasadahu, ba abin da ya rage wa shi wannan yaro sai bargo wanda yake suturce jikinsa da shi kawai ƙwaya ɗaya. Domin kun san a zamanin da ba riga ba wando, abin da ake shine kawai zani ne, zani kuma irin na da kun san saƙa ne mai kauri. Wanda yake da wadata shine zai ɗaura ɗaya ainihin a ƙugunsa, kamar yadda mata suke ɗaura zani. Amma maza su akwai yadda suke, in sun ɗaura sai su kamo tsakiyar sa a nan, sai zama kamar wando. To kaga ba yanda za a in kai haka ya kai ƙasa, dole zai zama nisfus sak, kamar yadda aka ce manzo Allah sallama tufafinsa nisfus sak ne. Ina fata ana ganewa. Sannan kuma sai kuma mutum ya sa wanda zai rufe jikinsa, kaga guda biyu kenan. To shi wannan yaron guda ɗaya yake da shi, Bijadin wahidin, shi kaɗai yake da shi, banda shi ba shi da komai, ya ɓace komai ya tsiyata shi. Dan haka yaron da ya ga haka, madal fatal muzni muhajiran bidinihi ila Allah wa rasulihi. Da haka sai gaba abin da ya rage mishi sai ya hijira ya tafi Madina gurin manzon Allah. Mukhallifan wara'ahu maghaniyat dafulati wa marati isaba wa marati isiba. Da haka dukkanin wato abubuwan da yake na jin daɗin rayuwa wanda yara suke da buƙata, sai ya haƙura ya bashi da dukkanin wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa da mutum yake yin su lokacin ƙuruciya, duka ya haƙura ya ba su. Mu'ridan amma fiye da ammihi min as-sara'i wan ni'imati, ya bijire a bisa abin da yake hannun amminsa na dukiya da ni'ima. Ragiban fima inda Allah min al-ajri wal masubati, yana mai kwaɗayin abin da ke gurin Allah na lada da kuma samun sakamako. Waj'ala yahussul huda nahwa al-madinati, dan haka ya kama hanya zuwa Madina. Tahduhu ilaiha ashwaqun batat taqrifu adahu qaryan, falamma gada qariban min yasriba shaqqa bijadahu shiqqaini. Dan haka ya tafi ya tunkari Madina, ba abin da zuciyarsa take ciki sai shauƙi da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ka ce zuciyarsa za ta daddatse, za ta fito waje saboda shauƙin Annabi Muhammad. Tafiya yake yi amma zuciyarsa kamar ta fita ta riga shi zuwa Madina saboda shauƙi na manzon Allah. Da haka da ya ga ya kusa zuwa Madina kuma ga mayafinsa nasa ƙwaya ɗaya ne, da haka sai ya tsaya sai ya raba bargon nashi ya zama gida biyu, ya samu wanda zai ɗan ɗaura da wanda kuma zai ɗan rataya. Fatazza bi ahadihima wartada bil akhir. Summa maza ila masjidar rasul, yana zuwa sai masallacin manzon Allah. Wa bata fihi lailatahu, ya kwana a cikin masallacin lailatahu tilka. Falamman balajal fajaru wa qafa qariban min babi hujratin nabi alayhi salatu wassalam. Lokacin da alfajir ya keto sai ya tsaya a kusa da ƙofar gidan manzon Allah inda annabi zai fito. Fama in waqa basaruhu alaihi hatta tahallat ala khaddaihi dumu'ul farahi wa sha'ara ka anna qalbahu yuridu an yaqfiza min bayni jambayhi litahiyyatihi wassalami alaihi. La hawla wala quwwata illa billah. Idan sai yana yin kwalli da annabi Muhammad, sai idanuwansa suka fara kwararar da hawaye, hawaye na soyayya. Saboda ka san akwai hawaye na shauƙi da soyayya. To ganin annabin nan sai kawai kuka ya ringa zo masa na shauƙin manzon Allah, wanda har yanzu duk wanda suke zuwa Madina sun sani, idan ka tinkaro raudan manzon Allah in dai da soyayyar, to ba za ma ka san lokacin da hawayen yake zuwa ba. Ba wai kai za ka yi kukan ba, a'a, shauƙin ne kawai sai dai ka ji hawaye suna cika fuskarka. Saboda me? Ka zo inda zuciya take burin zuwa. Allah ka maimaita mana, wanda ba su je ba Allah ka sa su je, mu da muka je Allah ya ta maimaita mana barka manzo Allah. Naka shi ma sai hawaye kawai, sai ya ji zuciyar shi kaman za ta fito daga kirjinsa, ita ma ta zo ta gaida manzon Allah. Walamma qudiyatis salatu qama an-nabiyul karim ala adatihi yatasaffaha wujuhan nasi, kamar da manzon Allah ya saba. Bayan an gama sallah sai ya juyo yana dudduba mutane, yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Fa nazara ila fata al-muzni wa qala, sai ya kalli wannan yaron sai ya ce, mimman anta ya fatan? Fanta sabalahu, sai ce daga ina misali ya kai ɗan saurayi? Faƙala lahu ma ismuka, annabi ce ya sunanka? Faƙala Abdul Uzza, sunana Abdul Uzza, bawan Uzza. Faƙala lahu, annabi sai ce bal Abdullahi, sunanka Abdullahi. Eh, ha an gama, ha an gama. Shi manzo Allah likitan gyaran zuciya ne, shi baya jira da kai ba daidai ba take ke gyara maka, sallallahu alaihi wasallam. Naka an yanka mishi rago, eh, an gama, ba magana wani ana neman sai an yanka wani rago kuma, tunda annabi ya ce ai an gama, aka canza masa suna. Sun badana minhu wa qala, sai ya matso kusa da shi ya ce anzil qariban minna wa kun fi jumlati abyafina, ya ce ka sauka kusa da mu, ka zama daga cikin bakin mu, domin akwai bakin manzon Allah wanda annabi ne yake ciyar da su, yake shayar da su, komai shi yake musu. An ce akwai mutane sun kai mutum 400, su ake kira Ahlus sufa, wanda cin su shan su manzon Allah ne. Amma sai ka zana cewa wai annabi Wai yana fama da talauci, an yi kwana 10 nawa a gidansa bai ci abinci ba. Ba a faɗa haka? Annabi mawadaci ne. Annabi mawadaci ne. Tunda Allah ya ce wajarka a'ilan fa agana, Allah ya wadatar da kai, to annabi bai taɓa talauci ba. Amma annabi yana cewa yana son talakawa, kuma yana son Allah ya tashe shi a cikin talakawa da miskinai a gidansa. Bari ma annabi ba da abinci yake yi. Tunda duk tarihi in ka bincika za ka dace mutum 400 ahli sufa nan annabi nake ci da su, wanda ba shi shi zai ci da wannan mutane. Kai yanzu ya kake ci da gidanka? Balle mutum 400. Ina fata ana ganewa. Akwai abubuwa na tarihi da dole sai ana yin duba. Akwai abubuwa da aka shigo da su na da sisa a cikin tarihin manzon Allah. Wani abin ana yi ne don a kawo wani tawaya a cikin janibin annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka annabi ya ce ka zauna ka zama cikin baƙin mu. Fasaran nasu munzu zalika al-yawmi nadunahu Abdullahi. Tun daga wannan rana sai mutane suke kiransa da suna Abdullahi saboda manzo Allah ya samu shi. Wala qabahu sahabatul kiram bizil bijadaini. Amma su sahabbai sai suka masa laƙabi da ma'abocin barguna guda biyu. Me yasa? Saboda ya ba su labarin cewa a hanya da ya taho bargonsa ɗin sai ya raba shi biyu sai zama guda biyu. An gane? Sai suka samu shi wannan sunan, ma'abocin bargo guda biyu. Allah ya ƙara musu yadda. Wa waqafu ala qissatihi fa arifa fi tarikh aksara ma urifa bi hadha al-laqabi. Da haka dukkanin wanda zai baka tarihin sa ba za ma ka ji ana cewa Abdullahi ba, sai dai ka ji ana cewa Zulbijadaini. Allah ya ƙara masa yadda. Malam ya ce la tas'al ayyuhal qari'ul karim an sa'adati Zulbijadaini hina asbaha ya ishi fi kanafi rasulillahi fa yashhadu majalisahu. Dan haka kada ma ka tambayi wani hali ya samu lokacin da ya samu arzikin kusantar manzon Allah, yana zama wato ya saurari majalisin manzon Allah, wa yusalli khalfahu, yana sallah bayan manzon Allah, wa yanhalu min hadi, yana samun shiriya daga shiriyar manzon Allah, wa yatamalla min shama'ilihi, sannan yana ɗauka daga ɗabi'un manzon Allah. Laqad nadatu dunya, Zulbijadaini haƙiƙa duniya ta kira shi, domin kawunsa mai arziki ne, gidan wadata ne, gidan da ake rayuwa ne irin yadda ake so, amma fa a san ma'uzinaihi an sima'i aswatiha, sai zuci ko idanuwansa suka kurumce daga jin sautin duniya, ma'ana bai saurare ta ba. Wa aqbala ala al-akhirati yadlubaha min kulli sabilin, ya fuskanci lahira yana neman ta ta kowace hanya. Laqad talabaha bid-du'a allazi kana yaj'aru bihi fi khashyatin wa khushu'in. Hakika ya nemi lahira da kaskantar da kai da tsoron Allah, hatta sammahu sahabatu al-awwah, har sahabbai suka yi mashi laƙabi da suna al-awwahu, ma'ana mai komawa zuwa ga Allah, mai yawan ibada, mai yawan kuka, yana neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa talabaha bil qur'ani, sannan bayan ya nemi lahira da addu'a da miƙa kai ga Allah da khushu'i da ƙanƙan da kai, sannan ya nemi lahira kuma da yawan karanta alqur'ani. Fa kana la yafta'u yu'abbiru bi shaza ayatihi albayyinati arja'a masjid rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ya kasance bai gushe ba yana wato karanta ayoyin manzon Allah a cikin masallacin manzon Allah. Waɗalabaha bil jihadi, sannan ya nemi lahira da kuma jihadi, ma'ana a fita aje a buga da kafirai. Fa kanat la tafutuhu gazwatun gazaha rasulullahi, tunda yake babu wani yaƙi da manzon Allah ya je wanda ba tare da shi aka je ba. Wa fi gazwati Tabuka, a cikin yaƙin Tabuka, sa'ala Zulbijadain rasul salawatullahi wa salamu alaihi an yad'u lahu bi shahadati. Da aka fita yaƙin Tabuka, sai Zulbijadain ya zo gurin manzon Allah ya ce ya Rasul, ina son ka yi min addu'a Allah sa na yi shahada a wannan yaƙin. Ka san su ba su ɗauki mutuwa komai ba, in dai mutuwa ce akan hanyar Allah, to yanda ka san za ka sha ruwa haka suke jinta. Yanda ka san kana shauƙin ka tafiya wani gari kana son ka dawo gida, to haka suke shauƙin mutuwa in dai akan hanyar Allah ne. Saboda mai sun ɗanɗani zaƙin imani. Idan mutum ya ɗanɗani zaƙin imani, to wannan duniya ba za ta dame shi ba, tarkacenta ba zai rufe mishi ido ba, jin daɗinta ba zai ruɗe shi ba. Sai ya ji kullum abin da yake so shine wal akhiratu khairun Wa abqa, gidan lahira. Yau sahabban nan da a ce sun bi duniya ne, yau da sun tara duniya, duk abin da suka tara yana ina? Ana maganar shekara 1000 da ɗaruruwa sun tafi. To kai ma da kake rayu a duniya yanzu ka damu sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, buri ya cika zuciyarka, idan baka ba Allah ba, wata ran kamar yanzu za a ce wane shekararsa kaza da mutuwa, kuma an gama. In ka aikata mai kyau za ka tarar, in ka aikata mara kyau wannan abin yana nan. Shi yasa kada ka ɓata rayuwarka ta lahira, saboda idan aka saka a kabari baka san iya shekarun da za ka yi ba. Allah ya ba mu dacewa. Dan haka ya nemi ta hanyar jihadi, sai ke tambayar manzon Allah ya roƙa mashi Allah ya shahada. Fada alahu bi an ya asima damahu min siyufil kuffari. Faqala lahu, sai manzon Allah sallama ya ce masa, wato ya roƙi a yi mashi addu'a Allah ya kiyaye jininsa daga wato takubban kafirai. Faqala lahu bi abi anta wa ummi ya rasulullah ma haza aratu. Sai ya ce ya manzan Allah, fansa uwata da ubana gare ka ya manzan Allah, ba wannan nake nufi ba. Faqala lahu alayhi salatu wassalam, sai manzan Allah ya ce mishi, iza kharajta ghaziyan fi sabilillahi famaritta famutta fa anta shahidun. Sai ce ai ba sai takobin arna sun kashe ka ba, idan ka fita da niyyar yaƙi, to a wannan hanyar yaƙin sai kai rashin lafiya, sai ka mutu akan gadonka, to sunanka shahidi, ka yi shahada. Basirun bisiril gaibi qabla kiyani. Tunda ka ji ya faɗa haka akwai magana kenan. Don haka annabi ya ƙara cewa wa iza jamahat bika dabbatuka fasaqatta faqutilta fa anta shahidun. Idan kana kan dabbaka, dabbaka ta jefar da kai ka faɗo ƙasa aka kashe ka, to nan ma ka yi shahada. Lam yamdi hadha alhadisi ghayru yawmin wa laylatin. Wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bai wuci wuni ɗaya da kwana ɗaya ba. Ummul fatal muzani, sai wannan yaro Abdullahi wanda ake kira Zulbijadaini ya kamu da zazzaɓi mai zafi, wa mata, sai ya rasu. Kaga ya rasu a hanyar me? Hanyar tafiya yaƙi. Dama annabi ya gaya mashi ne, ya ce ba wai sai takobin kafirai ta kashe ka ba, in dai ka taho hanyar yaƙi sai ka mutu to kai shahidi ne. Da wannan malamai suka ce idan mutum ya tafi hanyar neman ilimi, domin shi ma neman ilimi ai jihadi ne, in dai ilimi ne wanda ka tafi nema don ɗaukaka kalmar Allah, kaga kenan ka tafi jihadi fi sabilillahi. To kai ma in ka mutu a makaranta kana almajiri, to kai ma ka yi shahada. Haka mai neman ilimi, haka mai ba da ilimi, shi ma yana cikin jihadi ne. Shi yasa malamai gaba ɗaya in dai na Allah ne wanda suka nufi Allah da ayyukansu, to dama gaba ɗaya mutuwar shahada suke yi, saboda sun mutu ne suna kan hanyar ɗaukar kalmar Allah. Malai ce laqad mata muhajiran ila Allah mujahidan fi sabilillah. Hakika ya mutu yana mai hijira zuwa ga Allah, yana mai jihadi a cikin ɗaukar kalmar Allah, ba'idan anil ahli wal ashiri, yayi nisa da iyalansa da danginsa, gariban anil waɗani wad dari, yayi wato ya zama baƙo daga barin gidaje da ƙasarsu. Fa'awwadahu Allahu an zalika kullihi khairal iwadi, sai Allah ya musanya masa da abin da ya fi alkhairi. Falaqad khadda lahu sahabatul kiram qabrahu bi siwa'idihim at-tahira. Hakika sahabbai sun je sun haƙa masa kabarinsa. Wa nazala fi qabrihi ar-rasul al-karim bi nafsihi, annabi ya je kabarinsa da kansa. Wa sawwahu lahu bi yadihi sharifaini, annabi ya sa hannayensa masu girma ya daidaita kabarin. Wala qad dallahu ila al-qabri shaykhani Abubakar wa Umar haisu qala lahum ar-rasul salawatullahi salamu alaihi qarriba ilayya akakuma. Haƙiƙa sayyidina Abubakar da Umar su ne suka nuna wa manzon Allah kabarinsa a lokacin da annabi yake gaya musu cewa ku je ku kasantar ɗan uwanku zuwa kabarinsa, ku saukar da shi zuwa gare shi. Fatanawalahu minhuma wa askanahu fi lahadihi, suka miƙa wa manzon Allah shi, annabi ya sa shi a cikin kabarinsa. Wa kana Abdullahi bin Mas'ud waqifan yashhadu zalika kullahu. Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud yana tsaye wannan abin da yake faruwa gaba ɗaya, da lokacin da annabi ya zo, da lokacin da annabi ya kama shi ya sa shi a cikin kabarinsa yana wajen. Faqala sai ce Laitani kuntu sahiba hadha al-hufrati, ina ma ni ne ma abocin wannan kabari da aka haka. A ce ga kabari annabi zai gina, zai buɗe, zai shiga da kansa, ya haƙa, ya gyara, sannan ya kama da hannunsa ya sa ni a ciki. Sai ina ma ni ne ma'abocin wannan kabarin. Saboda me? Ai su sahabbai sun san waye manzon Allah. Idan annabi ya tsaya a gawa kai maka addu'a, ai an gama. Abu ɗaya ne zai hana ai maka rahama idan annabi ya maka addu'a, shine idan kai munafiki ne baka san sa. In baka san manzon Allah, to ko annabi ya maka addu'a, Allah zai ce ba zan yi ba saboda kai ya Rasulullahi. Amma idan Allah kai wa laifi, in annabi ya maka addu'a, to za ka ci alfarmar manzon Allah. Shi yasa za ga munafika Allah ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfir Allahu lahum. Me yasa? Saboda a nan annabi suka taba. Shi in aka taba annabi Allah baya yafiya. Shi yasa mutum a hirɗinsa kul da taba manzon Allah. Wannan abu da yake faruwa wannan zamanin muke samun masu cikin harshe ga manzon Allah, wata babban musiba ce wadda wato sai dai kawai fatan Allah zai samu gama lafiya. Amma a ce ka haɗa zamani ɗaya da masu sukar manzon Allah ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To sa ka sai yake cewa ina ma ni ne ma abocin wannan kabari. Ya ce wallahi wadittu law kuntu makanahu wa laqad aslamtu qablahu bi 15 sanatin. Ni na so a ce ni ne a matsayinsa, gashi na musulunta kafin shi, na riga shi musulunta da shekara 15, amma gashi ya samu ta gomashin da ba lallai in same shi ba. Allah ƙara masa yadda. Wannan shine ƙarshen tarihin wannan bawan Allah da ake kira Zulbajadaini. Muna fata Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya sa mu gama lafiya. Ƴan uwa, kamar yadda muka faɗa a huɗu ba, yana da kyau mu dage da addu'a sosai. Eh, na ji. Allahu akbar. Akwai wanda isa ta ɓace yanzu, to muna fata Allah ya bayyanar da ita. Eh, Allah ya bayyanar da ita. Yan uwa, akwai fada madama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha fala yakhafu uqbaha. Wannan ayoyi guda biyu da Allah a daure ko da kafa 12 biyu ne a dinga karantawa, kaga ba yawa, ko yanzu zaka iya yi da niyyar wannan mahaukaci Trump na Amerika da yake wannan barazana ga ƙasarmu, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya rusa shirinsa. Ƙasar ta sama Allah ya wargaza ta. Wannan zalunci da suke a duniya shekara da shekaru, Allah ya kawo ƙarshen wannan zalunci. Allah ya ƙarfafa musulunci. Ƙasashe na musulmi da suke tasowa da ƙarfi irin su Iran, Allah ya ƙarfafe su. Yadda ake ƙoƙarin raba kan musulmi, Allah ka haɗa kan musulmi. Da ɗan shi'a, da ɗan ƙur'aniyun, da ɗan izala, da ɗan ɗariƙa, in dai suna kalmar shahada duka musulmi ne. Kuma ya kamata a haɗa kai da kowa. Mutum ɗaya ne ba za ka haɗa kai da shi wanda baya ganin girman manzon Allah. Amma in dai mutum yana ganin girman manzon Allah, ai yan izala ba duka ne lalatattu ba, ko ba ka ba ne? Akwai yan izala mutanen kirki wanda su izalar su suna yi tsakani da Allah ne, ba wai suna yi ne da niyyar su cuci wani ko su cutar da wani ba. Mun san su, muna ma da abokai cikin su. Ba za ka taɓa ji sun faɗi kalma mara kyau akan manzon Allah ba. To kaga wannan dole ka ja su a jiki ko ma abota da su. Haka cikin yan ɗarikan mu kuma akwai gurɓatattu wanda za ka ga suna yin abubuwa da bai dace ba, wasu ma sun saɓa wa shari'a. Dan suna yin ɗariƙa ba za mu tafi tare da su ba. Abin da ya kamata shine mu fifita ganin girman Allah da ganin girman manzon Allah. Hatta 'yan shi'a da ake yawan zagi ana ganin su kamar kafirai, akwai mutanen kirki, mu mun san su. Na san 'yan shi'an da ban taɓa ji suna faɗar muguwar magana akan wani sahabi na manzon Allah ba ko matan manzon Allah. Idan suna faɗa a zuciyarsu ko kuma a gefe, wannan Allahu a'lam. Mu dai abin da aka ce mu yi aiki da zahiri. To a zahiri ba mu taɓa gani ba mu taɓa ji ba, kuma muna tare da su, kuma muna son su, kuma muna abota da su. Kai ba wai musulmi mai la ilaha illallah ba, hatta kirista arni wanda bai yarda da manzon Allah ba ma ya yarda da Allah, akwai lokutan da za a haɗa kai da shi don maslaha ta rayuwa. Mun ga manzon Allah ya yi zauna da wato nasaran Najran a cikin masallacinsa mai alfarma. An yi mitin, an yi zauna, an tattauna akan kawo ci gaba da zaman lafiya a Madina. Idan har manzon Allah zai yi zama a masallacinsa mai alfarma tare da kafirai, arna, kiristoci da Yahudawa, kai awa. Balantana kuma ka ringa yaɗa rabuwar kai tsakaninka da musulmi, wannan bai kamata ba.
Muna nasiha ga 'yan uwanmu a kiyaye harshe akan manzon Allah. Ba kowace kalma ake gaya manzon Allah ba. Shi kalma akan manzon Allah sai an tattauna ta, sai ka san me zaka faɗa. Akwai kalmar da zaka iya faɗa akan kowa, wani ma ta zama yabo, amma an ka faɗe ta a haƙƙin manzon Allah zaka iya rabuwa da imaninka. So shi manzon Allah wato wani fage ne mai haɗari. Shi sa malam Alfazazi yake cewa zinil qawla in hawalta madahi Muhammadi. In za ka yi manzon Allah ba ka tsaya ka auna maganar da za ka faɗa. Fa fi kulli qawlin mustahilin wa ja'izi. A cikin kowace magana akwai abin da yake korarre ne, akwai abin da ke ya halatta a yi shi. Ina fata ana ganewa. Ya Allah mu kiyaye harshen mu, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah ya ƙarfafa musulunci da musulmi, Allah ya rusa kafirci da kafirai. Makaranta Fatiha da Salatul Fatiha.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.